Islam and Muslims TV. Idan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, Islam and Muslim TV, tashar da ta saba kawo muku karatukan malaman addini baki ɗaya. A yau muna tare da ku a wannan tasha mai albarka, inda za mu ji tattaunawar malamai akan mas'alar bara a musulunci. Shin bara ya halasta a musulunci ko bai halasta ba? Wannan bidiyo da za mu sa muku bidiyon Prof. Ibrahim Makari ne, limamin masallacin Abuja, wanda aka yi masa tambaya akan halascin bara a musulunci. Ya halasta a yi bara, da kuma shin menene hukuncin waɗanda suke korar ko suke hana yin bara a musulunci? Wannan bidiyon Prof. Ibrahim Makari ya yi bayani sosai akan halascin bara a musulunci da kuma hukunci koko me ya kamata a yi ma masu bara.
Shi dai abin da na sani, mai cigiya ne manzan Allah sallallahu alaihi ya ce kada Allah ya nuna masa. Ba a cigiya, ba a talla. Amma bara kam, ai masallaci ma wajen mabarata ne, da ba illa ba ne su je su baran su. Ko? A kuma wa masaila fala tanhar. Ba wani inda aka ce a hana mabarata bara. Boko ce kawai da bariki irin na yan Abuja. Ba su son damuwa. Suna son su ga abu tsaf-tsaf, su ga abu da kyau. Ba su son ganin damuwa. Wannan ne kawai shine gaskiyar magana. Amma in ba su son haka, sai su samar da office, su samar da tsari wajen da in mabaracin ya zo zai je wajen a yi screening, a bincike shi, a tabbatar da gaskiyan bukatansa, a duba abin da ake da shi a bashi. Ba a yi. Ko an ce an samar, duk suna ne, ba a yi wallahi. Yanzu cikinmu nan wane ne kowane sati yake aje kuɗi a wani waje na a taimakawa mabukata? Babu, babu. So da kawai ka bar mabukata zo su tambaya, ka bar mu da su. In sun tambaye mu muna da shi mu ba su, in ba mu da shi mu fushi, Allah ya yafe mana. Shikenan kawai. Mu fushi mu faɗa in sun dame mu, Allah ya yafe mana. Amma wai a ce kada mabaraci ya tambaya ko kada mai tambaya ya tambaya a masallaci, ni ban san inda wannan ya samu asali ba. Malaman malikiya ma ba sun ce ruwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ya tashi ya sallah yana khutuba dan mutane su gan shi su bashi sadaka ba ne? Sura gaskiya kawai mabukaci a bashi, illa kuma shi mabukacin kar ya mai da abin sana'a ya dami mutane. Ba mabukaci ba mai sana'an bara ba, ka san mutane biyu ne daban-daban. Mabukaci na gaskiya ba mai sana'an bara ba. A bar mutane da Allah. Idan mutum yana da buƙata ya zo ya tambaya, kila ya sami wanda Allah zai sa ya taimaka mashi, ya mashi maganin matsalarsa. In kai baka bashi ba, kar ka hana shi ya tambayi waɗanda za su bashi. A masallaci, irin barikancin da ake yi yanzu a masallatai ba da wani asali a addini. Ba mu san ganin mabarata suna son su ga har sahu ma da sahun attajirai da sahun an koma sai ka ce wani wajen ibadan. Bai da wani asali a addini. Ba wani bambanci, ba wani babba da wani ƙarami a masallaci, kowa daidai ne kawai. Illa dai kawai saboda kila tsoron irin kaman barayi, 'yan sane da meye da sauransu, a kula a yi abin da za a kula da wannan, ko tsoron masu amfani da dama. Kuma yanzu mutum nawa ne suke zuwa da babbar rigan da kwalliya da me, su ne ainihin mabaratan gaskiya. Sun san shugaban kasa masallaci kaza yake sallah, ko minista masallaci kaza, su dan kullo buƙatar su a takarda, suna jiran ya zo su miƙa mashi. Kuma ga su ana jan su ma a mota, kila har da odali ma su ma. Ko shi wannan ba bara ba ne? Shi ma bara ne, bara ma haramtacce. Shi ne ma baran da za a hana a masallaci, ba baran mabukaci ba. Shi ga mabukaci ai gara a bar shi ya baran shi a bar shi. Ka addini fa wallahi wani abu daban ne. In aka kalle shi a biya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum 300 da wani abun da suke kwana a masallaci zamanin manzan Allah, ahlus sifa, duk mabarata ne fa. Duk talakawa ne wanda ba su da abinci, ba su da yanda za su yi, kuma su ne wanda Allah subhanahu wataala ya ce manzan Allah wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu dinna wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu fa kana amruhu furuta. Su ne. Saboda haka Ba wani dalilin takurawa. In ba za ka ba su ba, ka ƙyale su. Ka ƙyale su su nema wajen wanda zai ba su ya ba su. Kai baka ba su ba kuma ka hana wani ya ba su, zaluncin yayi yawa. Ni na rasa fassarar wa'an masaila falatan har a wajen waɗannan mutanen. Na rasa wallahi. Wai ya suke fassara ayan? Na rasa. Ba wai muna encouraging ai bara ba ne. Shi mabaraci kullum a gaya masa kar ya bara. Ya yi sana'a, ya nemi yadda zai ya ci, ya yi kaza, ya ne kullum karatu ga mabaraci shine kar ya je ya bara. Ya yi duk abin da zai yi amma kar ya roƙa. Amma shi mai bayarwa wanda aka riga aka yi wa bara, to ba inda aka ce kai kuma ka hana ko kar ka bayar ko kaza. Kuma sannan akwai mutumin da ba fa yanda zai yi sai ya roƙa ne. Duka hila ta ƙare mashi, sai dai ya roƙa. Akwai wannan mutumin, duk da suna da ƙaranci, mafi yawan yanzu masu bara baran sana'a ne da kuma baran mutuwan zuciya mafi yawa. Wannan gaskiya ne. To amma kasancewa ba za ka iya bambancewa da kuma baran wanda aka cuta, ɗan da aka kora shi titi ya je ya bara ga baban shi yana can yana kwance, kaga shi wani baran wanda aka cuta ne. Ba inda shari'a ta ce a tura yaro ya bara ga iyayensa wanda Allah ya wajabta wa ciyar da shi, su haife shi jefa shi titi. Haramun ne. Wajibinsu ne su ciyar da shi har ya kai lokacin da zai dogara da kansa. Wajibi ne a shari'a. Sai dai su ma kuma in suka ce su ma wajibin hukuma ce ta waffara masu abin da ya kamata ta waffara masu, ba ta waffara masu ba, su ma ba su yi ƙarya ba. Ina fata an fahimce ni. So da haka a taƙaice dai maganan wai bara a masallaci, duniya ta zama komai kuɗi. Yanzu idan ka ce za ka ɗauki nauyin wanda zai musulunta ya zo ya karatu, to kawo duk mutum ɗaya a sati kila sai ka aje wata aƙalla 5,000, zuwan shi da komawan shi da abincinsa. Idan ka buɗe wannan ƙofan daga nan zuwa rana ita yau za ka sami mutum 500. To kuma ba wanda zai baka. Halin da ake ciki fa kawai la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata, kawai kar a buɗe a ta barin abubuwa dai Allah ya rufe asiri ya ba da yanda za a yi. Ina fata an fahimta. Ina yawan faɗa mutane ni to wannan ba komai ne zaka faɗi on air ba. Allah ya kyauta. Amma abubuwan munin su muna da akwai makaranta da wasu suka samar a Kaduna musamman ta sabbin musulunta da yadda za a riƙe su a karantar da su da me, amma dole sai da kuɗi. Waye zai ba da kuɗin da zai ɗauki nauyin sabon musuluncin? Akalla kowane mutum yana buƙatar akalla ka ce 50,000 kowane wata, akalla abincinsa da sauran primary buƙatunsa don ya koyi addini. Akalla ka ma san dai 50,000 kila yayi kaɗan, to mu ce akalla 50,000. To mutum nawa ne suka je suka ce ga 50,000 don a ɗauki nauyin? Za su iya shekara 2 ba sami wanda ya kawo kwabo 50 ba. Shekara 2 ba sami wanda ya kawo kwabo 50 ba, 50,000 ba, don a ɗauki nauyin sabon musulunci. Amma ana nan ana zagi, an ƙi taimakawa ko ba a kaza, ana ta criticizing. Amma in ka san halin da wanda suke cikin maidan ɗin suke ciki, sai ka yi musu kuka. Yanzu project ne aka fara na ɗaukan nauyin, saboda wannan matsalan a riƙa cewa mutane ba malamai suna komawa na addini, aka ce ok, za a riƙa ɗaukan nauyin malami a cikin communities, yana zuwa yana karantar da mutane, a ɗauki nauyin shi. In ka ɗauki nauyin mutum ɗaya ka riƙa biyan shi albashin da bai wuce 40,000 ba a wata, 30 zuwa 40 a wata. Akwai wanda suka ɗauka suka ce sun ɗauka a ɗauki mutum adadi kaza, kamar mutum ya ce a ɗauki mutum 10, a ɗauka ɗin tun daga ranan ba ruwan shi, a baki ya faɗa ba zai ƙara kula ku ba, sai ya mai da ku mabarata. Kun fara yau ku kira shi, gobe ku kira shi, yana kashe maku waya. Ya ɗauka ɗin, an ɗauki mutanen suna koyarwan, amma ba ruwan shi. Kuma sai gobe in ya ganka da mota ya fara akara mukumullah ku dan me za ku riƙa shiga waɗannan motocin? Ban san ko an fahimci matsalolin ba. So irin waɗannan humum ɗin, irin waɗannan damuwan da ake ciki na al'umma, sai an mai da kai mutum ya zama kamar wani ƙaramin mahaukaci. Kila a ƙarshe sai ka zama abin da za ka ci za ka ɗauka ka ba malaman su je su koyar. So matsalolin al'umman mu fa bacci muke yi, akramakallah, bacci muke, mun dai iya magana kawai.
Matsalolin yanzu, me wahala cikin wannan? Me wahala cikin ɗaukan malami ɗaya in kai ba za ka iya zuwa ka koyar ba? Ka ɗauki malami ɗaya, wasu sun ɗauke maka bibiyansa da kula da aikin da zai yi da komai da tabbatar da yana aikin. Kai ka biya shi albashi, biya shi direct to his account daga naka account ɗin, su su kula maka da aikin. Mun kasa. Akwai manya da za su kira ka, wallahi wannan matsalan kaza kaza. Akwai babban mutum billionaire, wallahi azim, ya ce zai yi a ɗauko mutane a tattaro, aka yi, aka gama komai. Daga nan shi kenan kuma ko an kira shi a waya, number busy. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala.